Umma.
Sannu. Sannu.
Mami, me ya same ni? Wa ya kawo ni nan wurin?
Ba komai. Ba abin da ya same ki. Ki kwanta ki huta, kin ji?
Mami, kamar wani abu ya faru da ni. Ba ni da lafiya ne?
Lafiyan ki kalau, kawai muna so ki kwanta ki dan huta ne ki samu nutsuwa, kin ji?
Mami, ko dai a kuke
Ba abin da ya same ki, kuma ba abin da zan ɓoye miki. Amma ki kwantar da hankalinki, in kika yi bacci kika tashi, ba ma abin da zai same ki insha Allah, kin ji? Ki dan zame kaɗan.
To mami.
Sannu.
Ya jikin nata?
Da sauƙi, ta samu ta kwanta, bacci ya ɗauke ta. Wataƙila in ta tashi jirin ya barta.
Wannan abu ya ban mamaki. Tunda Suhana take ba taɓa yin irin wannan abun ba. Haka kawai ta yanke jiki ta faɗi.
To ai daman ba dalilin da za ta yi, Alhaji. Wannan hukunci da Alhaji ya zo ya yanke shine ya jawo wannan abin da ya faru da ita.
No, karki damu, karki damu, wannan ba wani abu ne, wannan abu kaddara ne wanda ko da ba haka dama hakan ma zai faru da ita.
Alhaji kenan. Ba zan yi jayayya da kai ba, amma ina so ka sani Alhaji ne ya zamo silan faruwan abin da ya same ta.
A'a, karki ce haka. Wannan abu muƙaddari ne. Ko da wannan ko babu wannan, dole wannan abu sai ya faru.
Amma dai shi ne sila. So yake kawai ya sadaukar min da ya don ya share wa ɗansa hawaye.
Kada ki damu Hajiya, me abun cece ku ce wannan? Da Muhaj da Suhana ai duk 'ya'yansa ne. Shi uba ne gare su. Kin gane, duk hukuncin da yanke ai daidai.
Haka ne. Amma kai kana ganin zaka iya ɗaukan kafanka ka je cikin gidansa, ka je masa da irin wannan maganan har ya yadda? Yaushe ma ɗan nashi yake ganin mutane da daraja da kima?
Wa? Ni na isa in je gidansa? Ai mu dai mu gode wa Allah tunda mu 'ya'yanmu suna daraja kowa kuma suna jin maganar mu.
Amma shi karan kansa ya san cewa yarinyar nan ba ta san ɗansa. Me yasa ba zai nema masa wani ya aura wata ya aura masa ba? Dole dole sai ita, in ta mutu waye ya asara kenan.
Hajiya, ki kwantar da hankalinki. Suhana ba za ta rasa ranta ba. Wannan matsalar ba mai ɗorewa ba ce. Za mu shawo kan al'amarin insha Allah.
So sanadi ga ni ciki zaune.
Checkers custard na da saukin damawa. Sanya Checkers ɗinki cikin kwano, sai ki zuba ruwa ki dama shi, sai ki zuba tafasasshen ruwanki a kai har yayi kauri. Checkers custard sumul yake, gashi ƙamshinsa na jan hankali.
Ya kamata ka yi gaggawa zuwa da kanka don kar su ga cewa kai ne ka haifi Hajj shi yasa kake iko da yarsu.
Hajiya, ke da wani abin dariya kike. To Allah na tuba, su ji a ransu ina da iko da yarsu, me laifi a ciki? Kar ki manta fa shi kansa ubanta Alhaji Muktar na isa da shi, ba ma ita ba.
Zan so a ce wani ne yake santa daban ba ɗanmu ba. Na san duk kowane irin hukunci ka yanke ba su ce ka yi son kai ba.
Hajiya, wani zancen hukunci ai an riga an wuce gurin. Yarinyar nan Suhana da kanta ta tabbatar mana cewa tana son ɗana. Kin ga ba fa wani zance ake yanzu saboda zancen fa maganan auren su ba.
Kar mi gaggawa Alhaji. Ba na so a ce duk abin da Muhaj ya ce yana so kai ne za ka tsaya ka nemo mishi. Ka bar shi ya je ya sha wahala ya nema da kanshi, shi ne yafi.
Ina, wallahi ba zai yiwu ba. Ɗana ya wahala? Me amfanin dukiyata? Me amfanin tara dukiyar? In fi ƙarfin abu kuma ɗana ya zo yana wahala akan abun? Da Allah ki bar wannan zancen. To Allah.
So sanadi ga ni ciki zaune kuma na kasa fita, ke za ki cire ni.
So sanadi kai ne ka ɗaura kanka, dole dole ma za ka fita, tunda ba kayan uzuri.
Ya ka ƙarfe?
Zan ɗan ɗau cajar.
Ina taki cajar?
Ta lalace kuma har yanzu ba a kawo min wani ba.
Ke da kike chatin?
Yaya? Ka fa san shi fa.
Allah ya mun shiru, gayan ma da bai damu da ke ba tun da na dawo ko so ɗaya ban gan shi a gidan nan ba.
Za ka gan shi, kakka damu. Yanzu ɗan ma ni na hana shi zuwa saboda kuma ina taisa makaranta ne.
Shikenan, shiga ki ɗauka.
Kar ki ga laifina, Anisa. Na yarda na amince ne na furta haka saboda Abba yana gurin. Ba zan iya cewa a'a ba.
Amma dai kin san wannan ba umarnin Abba ba ne ba ko? Kin san ko shi a cikin zuciyar shi, idan aka shiga cikin zuciyar shi, baya goyon bayan auren ki da yaya Muhaji.
Ko ma dai menene, idan har biyayyar da na yi za ta kare ma Abba mutuncinsa, to zan yi ko da zan rasa raina ne.
Wallahi wannan abin da ake ƙoƙarin yi akwai matsala a cikin shi. Dole a san yadda za a yi.
Na bar ma Allah komai. Allah zai bani mafita.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. A hajiya. Wai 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 wai, sannunku da zuwa. Yau ku ne haka, maraba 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 maraba. Sannunku da zuwa, lafiya galau, lafiya galau Nadiya.
Anisa tana ciki?
Suna cikin ɗaki. Daga zuwa fa, dan uwa kenan. Hajiya, ina wuni?
Lafiya lau Hajiya Katime. Lafiya kalau wallahi, ya yara?
Lafiyansu kalau alhamdulillah. Yau ku ne a gidan haka a tafe?
Kin ganni ko?
Eh.
Yau ne gobe ne ina so in zo gidan nan, sai yau Allah ya nufa.
Allahu akbar. Ai hajiya, komai sai Allah ya nufa. Baka isa ka yi yin kanka ba. Ya jikin alhajin?
Alhamdulillah. Alhaji ya ji jiki, amma gaskiya ya ji sauƙi yanzu.
Kin gani ma ina ta cewa zan je in gaishe shi. Gashi har kun zo.
To ai abubuwan sun yi yawa hajiya, sai ana haƙuri fa.
Haka ne, haka ne.
Ashe da gasken zaki zo.
Au, da ba ke da zan zo ba? Ai na san hali. An ji sa ne na kwana.
Lafiya lau. Nadiya, ke da wa kika zo?
Ni da mama na zo, tana falo ita da Hajiya.
Oh, ai dama na sani, sai dai ki biyo maman. Ai na san ke dai yin kanki ba za ki zo gidan nan.
Na fa gama shiryawa zan zo, ce in jira ta, ita ma za ta zo.
Ni dai ba za ku samun ciwon kai ba. Kun ga tafiya ta.
Ba ki da lafiya ne?
Wallahi Nadiya, ban ɗan ji daɗi ba. Yawwa.
Wani hajiya, wai ina 'ya'yan na ko duk suna ciki ne?
Suna ciki, ba kya ganin ƴar rakiyar naki ta yi ta shige.
Ai rabu da Nadiya. Nadiya fa ta daɗe tana cewa za ta taho. Kin san da cewa tai ba za ma ta jira ni ba, za ta zo wurin Anisa?
Kuma fa ba wani abu ba hajiya, in an haɗu fa hira ne kawai da shiririta.
To ina ruwan yaro, ba su da matsala ne.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sahana.
Na'am.
Ashe kina ciki.
Ai ko ina ne hajiya?
Lafiya lau.
Na gajiya.
Lafiya kalau.
Na nan kalau.
Allah sarki.
Ya jikin Abba?
A abban ku fa ya samu lafiya fa. Ba inda baya zuwa yanzu.
Mu ne shaida, don ko ya zo nan shekaran jiya, jikin nashi ko da sauƙi.
Haka kuwa ni ma ya gaya min ya ce ya zo nan ɗin.
Wallahi.
Bari in je ɗaki.
To Sahana, sannu ko? Hajiya Katime.
Na'am.
Ya na ga Sahanan kamar ita ma ba ta jin daɗin haka.
Wallahi hajiya, ita ma dai jikin ba daɗi, amma dai da sauƙi.
Me yake damunta?
Zazzaɓi ne.
Zazzaɓi, kun kira likita ya duba ta?
Shi ma likitan da ya zo ya gama auna ya ce fiba ne.
Ikon Allah, to Allah ya ba ta lafiya.
Amin amin hajiya.
Allah ya sauwaƙe.
Amin.
To ya ne? Kin ganki.
Ranar nan kuna tafiya mijin Nadiya ya kira ni ya ce in haɗa ku, na ce mishi kun tafi.
Waye kuma mijin Nadiya?
Shi ɗin ne wanda kika sani.
Waye?
Ni wallahi kunyansa nake ji, bana iya kiran sunansa ko baya nan.
Hey. Ikon Allah. Gaskiya dai. Gaskiya dai kin faɗa soyayya yar uwata.
Wallahi ko san shi na wahalar da ni. Bana iya komai idan ban ji muryar shi.
Kai. Ni kan san so in ga wannan mai nasarar da ya yi nasarar sace zuciya 'yar uwata a ɗan ƙanƙanin lokaci.
Kar ki damu, za ki gan shi har gida, zan kawo miki shi ku gaisa ke da Hajiya.
Amma fa kin san idan kika kawo shi gidan nan su Abba za su kin fara son aure.
A'a, ni fa ba cewa ne zan kawo shi gurin Abba ba. Cewa ne iya ke kaɗai kuma saboda ke kaɗai zan kawo shi.
To shi kenan, ina nan ina jira. Su Juliet manya. Yeah.
So sanadi gani ciki zaune.
Checkers custard na da saukin damawa. Sanya Checkers ɗinki cikin kwano, sai ki zuba ruwa ki dama shi, sai ki zuba tafasasshen ruwanki a kai har yayi kauri. Checkers custard sumul yake, gashi ƙamshinsa na jan hankali.
Wallahi kuwa. Hajiya, muna ta hira ban ka miki komai ba, wannan shiririta.
Da Allah Hajiya ki zaman ki. Haba, yaushe garin ma ya waye, yaushe muka karya? Ni wallahi bana buƙatar komai, sai ka ce wasu baki.
To ai muna ta magana ko ruwa.
Haba.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Salam.
Yaya? Barka da zuwa.
Ina mara lafiyar take?
Tana ciki. Amma jikin nata ai da sauƙi. Kuma ma waye gaya miki ba ta da lafiya?
Na kira ki a waya ban same ki ba. Anisa na kira take gaya min cewa jiya Suhana ta yanke jiki ta faɗi. Shi yasa na ce wannan ba zancen waya ba ne, bari na tako har gida da kaina don in zo ga abin da yake faruwa.
Da sauƙi alhamdulillah, ki shiga ciki ki same ta. In ya so zan zo na same ki sai mu yi magana.
Kaltime.
Na'am.
Ba zan bar gidan nan ba har sai kun warware wannan maganar auren da kuka kulla tunda ba ta so.
Hajiya.
Na'am.
Me yasa kika yi min haka? Me yasa da na tambaye ki na ce menene yake damun Suhana kika ɓoye min kika ki faɗa min?
Hajiya, dan Allah ki haƙuri. Gani ne abin alkhairi ake faɗa ba abin baƙin ciki ba.
Ai ni ba wadda za ki gaya wannan magana ce a matsayin ya maɗiɗi ba Hajiya. A kan ɗana fa ake maganar nan Muhaj. Ko kin manta ni mahaifiyarsa ce?
Hajiya, dan Allah ki haƙuri. Wallahi na yi niyyar na zo har gida na tarar da ke mu yi maganan ni da ke. Hankali ne ba a kwance ba wallahi.
Ban ji daɗin abin da ya faru ba. Ai na yi tunanin kamar yadda na ɗauki Suhana a matsayin ya, ke ma haka da kika ɗauki Muhaj ɗanki ne. To gaskiya daga yanzu duk abin da ya faru ki rinka sanar da ni. Idan ke ba za ki iya komai ba, ni zan iya. Bari in je in samu Suhana mu yi magana da ita.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kin gani ko? Mahaifiyar yaron ne da yake neman ta ba. Kika zo kika irin wannan maganan a gabanta.
To ai ni ban san mahaifiyarsa ba ce. Kuma ko da ma na sani to me? Ai gwara da aka yi magana a gabanta domin ta yi gaugawan ɗaukan mataki.
So sanadi gani ciki zaune kuma na kasa fita, ke za ki cire ni.
So sanadi kai ne ka ɗaura kanka, dole dole ma za ka fita tunda ba kayan uzuri.
Suhana.
Na'am Umma.
Ya jikin naki?
Na samu sauƙi.
Na ji duk abin da yake faruwa. An ce kin shiga tsananin damuwa saboda Muhaj. Idan ba kya son shi Suhana, ba za a yi miki dole ba. Wanda kike so shi za a baki. Ki riƙe wannan a matsayin alƙawarina.
To Umma, na gode Umma. Na gode sosai.
Kar ki damu. Ki yi haƙuri kin ji? Ki daina kukan to ya isa haka. Daina kukan.
Saura kwana 3 ta yi baki kawo min shi ba.
Na ce miki ki sha kurminki, kina zaune ki za ki ga yazo.
To shi kenan, Allah ya sa ya zo.
Nadiya.
Na'am.
Ku ce mu tafi gida.
To.
Hajiya.
Hajiya kin fito?
Za mu tafi gida.
To.
Mun gode, Allah ya baku haƙuri.
Umma sai an jima.
Nadiya, ku gaida gida. Hajiya dan Allah ki haƙuri.
Ba fa tsayawa za ki yi ki dinga nuku-nuku ana ɓoye-ɓoye akan wannan al'amarin ba. Ni ban ga wani abun ɓoye-ɓoye a cikin wannan al'amarin ba. Ki fito fili ƙarara ki faɗi ra'ayinki.
Haba yaya, me zan faɗa masa? Bayan a gabanmu duka aka yi komai. Ba fa laifinsa ba ne.
To, ki gaya masa mu dangin mahaifiyar yarinyar nan mun ce ba mu yarda da auren haɗi da ake so a yi ma 'yarmu ba. Ai ba su kaɗai suke da iko a kanta ba, mu ma muna da iko a kanta.
Wallahi yaya, abin takaicin ma sai kin ga yaron. Gaba ɗaya dama yana da hankali da nutsuwa da tarbiyya ne, wallahi auren haɗin gida ba wani abu ba ne. Me ne dan ta auri ɗan uwanta? Ba shi da nutsuwa ne a tattare da shi. Shi yasa ita ma take gudunsa.
Na san shi mana. Na taɓa ganin sa so ɗaya, ko ba shi ba ne wanda yake zuba wasu sarƙoƙi a wuya sai ka ce ɗan bori?
Shi ne.
Da wani aski a kansa, an yi rabi an bar rabi, sai ka ce wani aljani.
Wallahi shi ne yaya. Ashe kin san shi.
Ki faɗa ma Alhaji ya san yadda zai ya je ya samu ɗan uwansa, su san yadda za su yi su warware wannan auren, domin wallahi ba za mu yarda ba.
Na fa gaya miki yaya. Alhaji wallahi ba shi da abin cewa akan maganan nan. Duk hukuncin da ɗan uwan shi nan ya yanke ya fa yanku kenan, bai isa ya ce komai akai ba fa.
To amma shi Alhajin baya ganin cewa wansa ya yi hakan ne domin shi ya faranta ma ɗansa?
Wallahi ba abin da bai sani ba. Duk wannan abin da ake yi ya sani. Ki bar mutum da ɗan uwan shi fa.
To a wani dalili? Yarinya sai ka ce a caca aka ciyo ta? To ba zai yi ba. Idan Alhaji ya dawo ki gaya masa cewa mu ba mu yarda ba.
To.
Ba mu yarda ba, ki faɗa masa.
Anti Suhana. Ya na ganki a zaune a nan ke kaɗai? Me ya faru?
Sinadiya sun tafi ne?
Eh, sun tafi yanzu nan.
To ki je ɗaki, ina zuwa.
Anti Suhana, Hajiya ta ji labarin abin da ya faru ne?
Ta ji labarin abin da ya faru, shine ta biyo ni har nan ta zo ta bani haƙuri.
Na ga sun tafi, gaskiya ranta a ɓace.
Eh, ta ji labarin abin da ya faru, ta biyo ni har nan ta zo ta bani haƙuri.
Amma gaskiya na fahimci kamar ba ta goyon ra'ayin yayan Muhajji. Amma fa inda gaske take.
Shi yasa nake ganin mutuncinta.
Ke me yasa ba kya jin magana ne wai? Sai da na faɗa miki yau ba ranan ki ba ne, ba ranan ki ba ne, ki yi haƙuri ranan ki ya zo, amma shine sai da kika zo kika kawo?
Ƙarya kike yi, ke biki isa ki gaya mu abin da zan yi a gidana ba. Wace ce ke?
Cikakken wannan shirin yana nan akan Arewa24 On Demand. Ku yi rijista ta tv.arewa24.com ko ku tuntuɓe mu a WhatsApp.
A'a. Hajiya.
Na'am.
Dama kin zo gidan nan?
Eh, tun ɗazu na zo. Kuma har na ma bar saƙo cewa a gaya maka.
To, alasa dai alkhairi ne.
Ba dai a gidanka ba, kuma ba a nemi hanyar da take ba.
Akan dai akan zancen auren Suhana ne.
Bravo Master. So sannadi ƙaunar ki ta ɗimauta na hobi zo ki daina ja da baya baya.
Ni ban zama gurin da babu tsafta, shi yasa nake ta ja da baya-baya.
Taho masoyiyata, ki daina bani rata, ganin idaniyata, ke ce kaɗai a mata, domin kwana aminta ke ki zama malamata. Na gane can a baya na uzuri na yau karanta, nazari akan kina fahimta, zan fi so gare ni ke ki zama amarya. Na samu makaranta ta wacce zan shige ta, Na ilimi cikinta inda da malamata.
Lallai kana kira cikin kufai da babu kowa, idan ruwan sama ya zuba lallai kiyaye tsawa. Na riga na samu mai maruha, kai tsaya maza ka ja da baya baya. Mai kyan zuwa na gani, na fi da gwani tunini, so ne ya haɗe da jini, mai kyawun halin a gani. Idan hali ya zama da bambanci zama da tsanani, muni da kyau da bambanci da damina da rani. Sannadi na san ka yaɗi mota, zuciya mazo ka daina ja da baya.
Kuskure na zan yi gyara na fahimta, sun guje wa duk hanyar da kin sane ta. In zan kauce a hanya ke ce za ki saita, ko da ibada ta domin ta zama da tsafta. Ki taimaka